Da Hausan Najeriya ba. Amma jama'a, come to think of it, mu zauna mu yi tunani. Hajiya Halima Kila, na ganki, sanda zuwa. Sa'an nan ga masoyi na Tijani Ahmed, na ganka. A Malam Bello, Hausa na kewa dariya. Malam. To jama'a, abin da ke damuwa ne yawanci, wallahi zamaninmu nan, wallahi tallahi jama'a, ina gani a da ba mu sani ba, amma in ka zauna, in ka focus, in ka shigo ta layin addini sosai, in ka ce za ka yi bincike, wallahi tallahi jama'a, ina gani mu musulmai, jama'a, maganan nan da nake yi, ya ce Ali Wakil, wallahi maganan da nake yi, wallahi kafara, wallahi zan iya yin rantsuwa kafara ba zai kama ni ba. In dai ba ka a ciki, wala Allah kai naka ne, maganan ka ne kawai, ka je ka yi sallah, ka roki Allah, ka je ka yi business ɗinka, ka tafi gida ka yi bacci, ka kama iyalanka, ka kyautata ma iyalanka. Wallahi ba ka taba sanin abin da addini yake ciki, wallahi. Amma in ka ce za ka yi binciken addini sosai, ka ji na wannan, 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 za ka ga cewa kamar wallahi tallahi musulmai mun fi munana wa addini, mun fi sa wa addini guba, mun fi duba, mun fi juya addini, wallahi ya fi anna. Anna ai su ba su juya addinin mu. Anna ne kawai abin da kawai zai nuna addinin ka, kawai ya gaya maka wani kalma ɗaya. Amma yawancin mummunan magana, mu ba na ga da zuwa munanan magana, wallahi bakin musulmai ake ji. Wallahi, come to think of it, in Allah da gobe, wala Allah za mu samu Shak Adam Mina. Menene akida? Menene akida? Wallahi a wurin wasu, ni dan na gani akida, ni dai a wuri na akida, in ka tambaye ni menene Sarki Zaki, menene wani akida kake ciki, zan ce maka ni dan tarikar Tijaniya ne. Zan ce maka ni dan tarikar Tijaniya ne. In kuma ka tambaye ni tarikar Tijaniya nan menene, wallahi zan ce maka musulunci ne. Amma duk wani shehu da zai fita zai ce maka wai tarikar Tijaniya nan ƙungiya ne, wallahi ka bar masa abinsa. Wallahi duk wani shehu da zai fita zai ce maka wai tarika, a wallahi mu ƙungiyar mu yan tarikar Tijaniya, ba shehun da ya taba ce haka. Ba shehu, ba shehu, ba shehun tarikar Tijaniya. Shi yasa shi rasa, a'a, Izala ƙungiya ne, tarikar Tijaniya ƙungiya ne, Shi'a ƙungiya ne. Yanzu abin da muka bari ya zama kenan. Yanzu ne in ka tambaye ni, Sarki Zaki, menene tarikar Tijaniya, shin ce maka wallahi tarikar Tijaniya musulunci ne. In ka tambaye ni, Sarki Zaki, menene tarikar Tijaniya, ban zuwa in ce maka wani tarikar Tijaniya ta kumshi kaza ba ta kumshi, ce maka musulunci ne kawai. Abin da kawai na sani kenan. Saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taba zama musulmi face ka yarda da wannan ba. Ba za ka taba zama musulmi face ka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Yasa ni a zamanin nan, saboda farkon abin da tarikar Tijaniya ta kumsa kenan. Farko abin da tarikar Tijaniya ta kumsa kenan. Yasa in ka tambaye ni, Sarki Zaki, wallahi menene ma'anar tarikar Tijaniya, ban zuwa koro maka ce maka tarikar Tijaniya ta ƙunshi kaza ba ta ƙunshi kaza, ba ruwana da wannan, musulunci ne. Amma wasu sun maida akidan nan kamar wani ƙungiya. Abinda malami na ya faɗi, tunda malami na ya faɗi, a wallahi muna kan haka, ko yana kan kuskure, a an nemi kan da zuwa bashi kariya. Ko yana kan kuskure, an nemi kan da zuwa bashi kariya. In ba rashin fahimta ba, in ba rashin fahimta ba, a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya raba Sayyidina Ali? Me ya raba Sayyidina Abubakar? Me ya raba Sayyidina Umar? Me ya raba Sayyidina Usman? A gun manzon Allah su dukansu sahabbansa ne. Amma Sayyidina Ali shi ya zama jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga martaban da ya riƙa kenan. Ta yaya kai kana zaune ka ce waya wallahi ni na kama ɓangaren Sayyidina Abubakar, na kama ɓangaren Sayyidina Usman, na kama ɓangaren Sayyidina Ali, wa ka baro ma Sayyidina Ali? Ni magana da wannan baiwan Allah ta yi nan, wallahi an taɓa mini, wallahi an taɓa mini.
Haji Tuni, Haji Tuni na gaisuwa. Wannan na taba zuwa muna program nan ga da Malam Dahir, Malam Dahir, malamin Shi'a nan. Wallahi ya zo yana magana, ko maganar da yake yi gaskiya ne tsantsan. Wallahi shi na support shi, nace wallahi malam, maganar da ka faɗi gaskiya ne. An kare da yawa na cewa wallahi Sarki Zaki dai wallahi dan Shi'a ne. Wani ma ya sa picture na kan wall shi. Na gani. Da ya sa picture na, shi ya zana wai don Allah da Annabi Sarki Zaki dan wani akida ne? Shi na ga wani gaja ya zana wai dan kasuwa ne. Karkashi na ga wani gaja, wani gaja, wani gajiyayye ya zana wai dan kasuwa ne. Wani kuma ya zana wai a dan menene. Wani kuma, wani mai hankali ya zana wallahi dan tarikar Tijjaniya ne. Wani kuma da hankali ya fi su hankali ba sosai ya zana wallahi Sarki Zaki musulmi ne. Wani kagar ba wasu shi kowa na ta kawo comment shi, na gani shi na ta dariya, na ce wa rashin hankali. In dai ka ce za ka yabi Sayyidina Ali da Nana Fatima, shin na to yanzu mu musulmai in aka ce maka kai makiyin Ahlul Bait ne, shi yana maka ciwo, shi yana maka zafi. Amma wallahi da za a samu wanda zai fito yau ya zo ya yabi Sayyidina Ali, ya yabi Nana Fatima, ya yabi Hassan da Husaini, shi kaga ana masa tag wai dan Shi'a ne. Da an samu yau wani ya fito ya zo yana yabon Sayyidina Ali, yana yabon Sayyidina Ali, Hassan da Husaini, Nana Fatima, wallahi tallahi za a ce masa dan Shi'a ne. Kuma yan Shi'a ma sometimes ma shi ka rasa musu. Ran da ka zo ka yabe shi su ce maka, "Ah, wallahi Sarki Zaki kai ƙoƙari." Ranar da suka yabi da kai ma baka gamsu, ka ce, "Ah, wallahi wanga abu dai ban gamsu da shi ba, wallahi ina bayan nan. Ah, wallahi Sarki Zaki munafiki ne." Rashin hankali ne. Ai ku ne yawanci in malami yayi magana, ah, tunda malami na faɗi, malamin kan yayi magana, kana da hanya ka tambaye shi. Kai kana koyo wurin malamin ne, kana da hanya ka tambayi malam. Malam, maganan nan da kai gaskiya, malam, da cikin ladabi, malam, wallahi ban gane wannan maganan ga da kai ba, malam, ya kamata ka faffasa mini. Annabi kawai ne sami'na wa ata'na. Malam ya iya yi magana akan maganan da malam ya faɗa. Akan maganan da malam ya faɗa, wallahi malam yana kan hujjar shi. Amma kai maganan ya iya yi maka nauyi. Kai ya yi maka nauyi, wani irin nauyi ya maka? Malam ya maka magana a cikin batiniya ne. Malam ya yi maka magana yana ganin ka kaman kai da shi sa, wasu malluma suna su manta cewa kaman ilimin abubuwan da suke kansu nan, mu da su ba tsara ba ne. Malamin yana ganin cewa kaman haka wallahi kan da shi ya fahimta, kai ma ka fahimta ka shan wulga maka maganan kan da shi ya fahimta. Amma in baka tambayi malam ba, ka ce wa malam, "A malam, maganan nan da kai ya min nauyi, ban gane ba." Malam shi ma zai zata cewa abin da ya faɗa kai ma ka fahimta. Amma wani irin mummunan ladabi kenan, wai wallahi tunda malam ya faɗi yayi gaskiya ne, kadangare kanka na haka. Ka zama kadangare. Ka zama zaki, ka tambayi malam, "Malam, ban gane ba." Malam wallahi ya faffasa maka, ya fahimta. Ya faffasa maka, ya gwada maka abin da ake nufi. Ya faffasa maka, ya gwada maka abin da ake nufi. Ya gwada maka kan da ake nufi, kan da shi yake nufi. Amma malam dunkule magana ya gaya maka, malam shi yana da hujjar shi kuma yana kan gaskiya ne. Kaman kwanaki na sha ba da example da irin wannan magana. Sheikh Abdullahi Mai Kano radiyallahu ta'ala anhu Ghana ya taba wurin wa'azi, wallahi ya ce wai shi Malam Mai Kano, wai a rayuwansa kakaf bai taba tunawa akwai Allah ba. Wai a rayuwansa kakaf bai taba tunawa akwai Allah ba. Shi kaga kowa a wurin an samu wai sabon ladabi, ba samu wanda ya tambaye shi, "Malam, me kake nufi ba?" Shi da aka gama maulidi aka wuce, magana ya tashi, ya tashi ya tsaya cikin Ghana Kumasi. Magana ya tashi ya tsaya. Kun ga kafircin ku ko kun ga kafircin 'yan Tijjaniya? Kun ga kafircin 'yan Tijjaniya? Ga malamin su ya zo ya faɗi, duba an yi wa'azi, duba an mai raddi ya ba kyau. Ga malamin su ya zo ya tsaya ce wai rayuwar shi kakaf gaba ɗaya bai taba tunawa akwai Allah ba. Aka jira she sabon shekara wurin maulidi, wannan fili, wannan fage, no, shi aka samu Alhaji Ofa, yayan Malam Dudu. Shi ne wanda da malam ya fara magana, da ma shi bi malam, shi ce, "Malam, wallahi muna da tambaya, akwai maganar da kai gaskiya, maganar nan ya tada hankalinmu shekara ɗaya. Wai nan kai," shi malam ce, "Ni ne wai?" Shi malam tambaye shi, "To wani magana ka ce na yi?"
She malam, she ce wa malam, wai malam, ka zo nan wai ka ce kai a rayuwanka baka taba tunawa akwai Allah ba. She malam ya ce, eh, haka ne. Wanda ban taba mantuwa da shi ba, ya zan yan tuna da shi? Kaga very simple. Kaga ansan da ya ba, wai wanda ban taba mantuwa da shi ba, ya za a yi in tuna da shi? Amma kaga farkon magana a wurin malam, maganar da malam yayi a wurin ka zai zama magana mai nauyi, zaka zagi malam. Amma kaga amsan da ya bayar, ya baka magana ne, ya baka magana ne nan ya ba mu magana ne na manyan mallumma. Amma mu duka hankalinmu ba ɗaya ba ne, ba mai mu riƙe abin da shi zai iya riƙe. Ko maganarsa gaskiya ne, wanda ban taba mantuwa da shi ba, ya za a yi tuna da shi? Simple. Shi yasa in malluma suka yi magana, mu ta tambaya malluma, me malam, me ake nufi? Malam, me ake nufi? Ka duba wannan baiwan Allah. Wannan baiwan Allah ta zo kawai ta yabi Sayyidina Ali. Ta zo kawai ta yabi Sayyidina Ali. To me na zage-zage? Me na tsine mata? Me na tsine mata? Ko wayan da ke da hakkin su tsine maka, iyayen da suka haife ka ma. Wallahi akwai wani tsinuwan Allah zai maka gafara, ba zai kama ka ba. Kamar uwarka ta ce maka, wallahi in kai sallah Allah ya tsine maka. Kai da kanka ka san cewa wannan tsinuwa ba zai zo maka ba. Balle kai da ban san ka ba, baka san da ba, wai mutum ya zo ya yabi Sayyidina Ali kawai, kai ka je ka zana mata wai Allah tsine mata. Wai Allah tsine mata. Amma inda wani mawaki kamar Michael Jackson aka saka hoton shi, shi ta zana mai rest in peace, wannan dai ba ruwanmu da wannan. Inda kamar a cewa wani Michael Jackson ko kuma irin manya-manyan mawaka a zo a saka hoton shi, in ta zana rest in peace, wannan dai ba za a ce mata komi ba. To yanzu gashi nan tana tambaya, wai shin 'yan Shi'a kaɗai ne masoyan Sayyidina Ali